Duk wanda zai ce Allah ɗaya ne sai ya yi haƙuri. Mafiya yawan annabawan Allah subhanahu wataala an kashe su ne akan wa'azi. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtuluna. Duk wanda hujja ta kare masa aka kai shi bango addinin sai ce to ta za mu yi mu kashe wani. Shi yasa Allah ya ce annabinsa fa sayakfikahumullah. Kuma an kulla kashe shi. Ai Yahudawa sun yi a gidansa, ba Yahudiya ta zo ta saci hanya ta saka masa guba a cikin abincinsa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya ce hatta ran da ya bar duniya yana kama cikin sa nan radadin gubar da ya ci a cikin abinci. Lubaid ibn al-Asam al-Yahudi ya masa sihiri, aka jefa a rijiya, ga hadisin Abu Kare, duk dan ya kashe shi, kuma ba Yahude ne. Har ya kai matakin abu sihirin yayi affecting lafiyarsa saboda ƙarfin sihirin, aka gashinsa aka ɗauka. Shi yasa yana da hatsari ka yi aski ka zubar da gashi ko ina. Mai son sihirin ya samu gashin ka, ya samu makamin ganin bayan kan dai ba Allah ya kare ka ba. Shi yasa ko aski za ka yi, komai aka yi na gashin ka, ka tattare. Wallahi in ba za ka gane ba, tanɗa kayanka. Ko tanɗewa kai ba a bari, akwai fitina. Duk wani abun da ya fita a jikinka in aka yi sihiri ya fi tasiri, kamar farcen ka ka yanke ka zubar ko ina, ko gashin ka yi ka zubar, duk abun da a jikinka aka cire shi. To yanzu a kulla sihiri ya fi wa mutum kace-kace a rayuwa. Yayi wa manzo Allah sihiri, ya je sa dan gashi ya ɗauka, aka hada sihirin aka sa a rijiya da ainihin kaman furen dibino. Saboda tasiri da dafin sihirin, sanda ruwan rijiyar ya koma gaba ɗaya kamar an kwaɓa lalle za a yi lalle na mata. Ka dai duba abin da ya sa silin gashi da furen dibino ko abin da ya kama da wannan ya shiga rijiya ya zama ruwan lalle. Kai ka san dafin ya kai iyaka. Ba abin da ba su yi ba. A naman akuya da yake so an sa ci idansa, an sa masa dafi a cikin naman akuyar da zai ci. So throughout rayuwarsa ba dare ba rana, iyaye za a ga bayansa ne. Yakin Khandak da aka yi an zo kashe shi ne. Yakin Badar da aka yi har gida aka zo kashe shi. Yakin Uhud kashe shi aka zo. Shi yasa Allah ya ce fasayakfikahumullah. Duk abin da suke ciki na saɓani da kai, Allah ta'ala zai kare ka. Shi yasa duk wanda ke riko da addini yayi tunanin kariyarsa na farko shine Allah, saboda shi mutumin da zaka dogara da shi, shi ma Allah ya riƙe. To Allah ta'ala zaka riƙe. Idan Allah ya kare ka, ka karu. Idan Allah bai kare ka ba, baka karu ba. Shi yasa duk time da muke neman kariya, to mu daga hannu mu roki Allah, shine kariyar farko. Babu laifi in buƙata da kama ka kama kafa, amma kama kafa kashi 1 ne cikin 100, kashi 99 ka yi trusting addu'ar da kake roƙon Allah, don shi Allah shine mai tabbas. Koma bayan Allah babu wani abin da yake tabbas.